بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين. اللهم إنا نسألك الخير كله، عاجله وآجله، ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله، عاجله وآجله، ما علمنا منه وما لم نعلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. Ido na kan shajaru sai zan ce mina shajari. Wato za muna cikin Aljami'u Sahih lil Imam al-Bukhari, muna kitabu Jaza'i Said. An ce za mu tashi a babi na 8, hadisi na 190 a wannan littafin. A babun la yu'dadu shajarul harami. Wato wannan babin yana magana kan kiyaye itatuwan da suke an same su ba da dasawa ko shukawan ɗan adam ba, wanda suke cikin haram. Wato don dai a ƙara nuna mana a muhimmancin kiyaye wannan bigire mai albarka, kuma cewa kowane abu da ka gan shi a waje yana da wani dalili da yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya samar da shi a wajen. Idan aka bar ɗan adam ya satpo a kan shi, watan ɗan adam ya ƙarar da shi, to ba mamaki wata fitina ta kullo wa ɗan adam ba yanda zai yi maganin ta na cikin wancan abin. Abin zai iya zama dabba ne, zai iya zama itace ne, zai iya zama komai. Watan kowane ba akwai hikimar Allah cikin samar da shi. To Makka kuma gari ne wadda Allah subhanahu wa ta'ala albarkanta kuma ya sanya al'umma watan daga duk duniya suna taruwa a wannan wajen. To idan aka bari a yi mutane su yi yanda suka so da itatuwa da shuke-shuken garin, to za ka samu ƙila babu ko jijiya na itace, za ka samu ƙila ko kadangare ba zai tsira ba. Wato kowane abu za a ƙarar da shi saboda yawan mutanen da ke zuwa. Kamar da yadda yanzu ba ma a irin nan ɗin ba, a garuruwanmu yadda ake wa itatuwa. Ko? Yanzu wanda yake misali ya san Zaria shekara 40 da suka wuce, yanzu in ya zo ba zai gane garin ba, in ta hanyar itatuwa, ta hanyar rimaye zai gane garin ko? Duk an sare, an je an kona, an ci tuwo. To haka kuma duka nau'o'in itatuwa daban-daban. To dalilin wannan Allah subhanahu wataala kuma kamar ana koya mana mutunta ɗabi'a ne, watan kiyaye ɗabi'a. Mun san ɗabi'a ba, nature, environment, afwan, kiyaye environment, da barin ma Allah subhanahu wataala abubuwa yadda ya yi su da hikimar Allah subhanahu wataala da yake cikin wannan. Kamar yadda muke yawan faɗi dai, garin Makka kullum watan namuzaj ne, wato misali ne Allah ya bamu na yaya gari ya kamata ya kasance. Allah ya taimake mu. وقال ابن عباس رضي الله تعالى عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم لا يؤضد شوكه. Wato anan da yake a farkon ababin an yi unwanin babin cewa la yu'dadu shajarul harami, wato itatuwan haram ba a sare su. To sai ya kawo kalman shauk, watan ƙayoyi, saboda itacen da Balarabe a wanda Hijaz ya fi amfani da shi saboda dalili biyu shine shauk. Na farko, a kasancewan sahara ce, ita kuma sahara irin itacen da ya fi fitowa kenan. Na biyu kuma saboda yawan mu'amalansa da raƙuma, shi kuma raƙuminsa irin abincin da ya fi mu'amala da shi kenan. Wannan hadisin duk da ya kawo shi gashi mu'allak, amma zai ambace shi a babi na gaba a cikakkensa insha Allah. حدثنا قتيبة قال حدثنا الليث عن سعيد بن أبي سعيد المقبري عن أبي شريح العدوي أنه قال لعمرو بن سعيد وهو يبعث البعوث إلى مكة: إذن لي أيها الأمير وحدثك قولا قام به رسول الله صلى الله عليه وسلم للغد من يوم الفتح، فسمعته أذناي ووعاه قلبي وأبصرته عيناي حين تكلم به، إنه حمد الله وأثنى عليه ثم قال: إن مكة حرمها الله ولم يحرمها الناس، فلا يحل لامرئ يؤمن بالله واليوم الآخر أن يسفك بها دما ولا يعضد بها شجرة، فإن أحد ترخص لقتال رسول الله صلى الله عليه وسلم فقولوا له إن الله أذن لرسوله صلى الله عليه وسلم ولم يأذن لكم، وإنما أذن لي ساعة من نهار.
وقد عادت حرمتها اليوم كحرمتها بالأمس، وليبلغ الشاهد الغائب. فقيل لأبي شريح: ما قال لك عمرو؟ قال: أنا أعلم بذلك منك يا أبا شريح، إن الهرم لا يعيذ عاصيا ولا فارا بدم ولا فارا بخربة خربة بلية. Wani hadisin mun karanta shi a baya a Kitabul Ilm, amma ga shi dai ya ƙara dawowa da isnadin shi a Kitabu Jaza'is Said. Al-Imam al-Bukhari ya ce haddathana Qutayba, haddathana Layth an Sa'id ibn Abi Sa'id al-Maqburi an Abi Shuraih al-Adawi. Al-Adawi, malamai sun ta magana akan jingina Abu Shuraih zuwa ga Ade, domin a ta kowace hanya ba ya da dangane da Adawiyyi, amma aka ce kila dangane ne na ko maƙwabtaka ko wani abu, amma dai ba kabilarsa ba ce. Ya ce ma Amr ibn Sa'id ibn al-As, Amr ibn Sa'id gwamnan Yazidu dan Mu'awiya ne a garin Madina. Gwamnan Yazid dan Mu'awiya ne a garin Madina. To lokacin da Sayyidina Abdullahi ibn Zubair, Muawiya ya rasu, ya ƙi yadda da mai da halifancin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam mulki, watan shi Abdullahi ibn Zubair, kuma aka yi masa bai'a, a bai'ar da babu shakka a dukkan ma'aunai ta fi cancanta da biyayya akan bai'an da aka yi wa Yazidu a dukkan ma'aunai. A sawa'un ma'aunin cancanta ne na wanda aka yi ma ba magana ba gami tsakanin a sahabi da wanda ba sahabi ba ma baya cikin ma nagartattun mutane a waɗanda ba sahabban ba. Ko da yake yanzu wato duniya, Allah ya gyara ba. Allah ya gyara mana. Kar mu shiga wannan magana, tana da tsawo. To ala kulli halin, shi wannan Amr ibn Sa'id ya sanu a tarihi ana kiran shi al-Ashdaq. Al-Ashdaq. Abin da yasa ake ce mashi al-Ashdaq, ya zo Madinan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka san mutum zai iya ganganci a wani wuri ya zauna lafiya, amma a Madinar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba dole Allah ya yana kishin janabin manzansa. Saboda haka ya zo a Madina yana hawa mimbari yana zagin Sayyidina Ali karramallahu wajahu akan mimbari. Malamai suka ce, wasu malamai suka ce yana mimbarin yana cikin zagin, wata rana Allah subhanahu wataala ya shanye gefen fuskansa. Kawai sai aka gefen fuskansa ya shanye. Ya irin ya zazzago din da ya zama baya ba mutuwan gefen fuska ne. Ya zama gefen fuskan baya aiki. Saboda to kila da ya ci gaba da ɗaya gefen ma ya shanye. To Allah ya kare mu. To ya waɗannan abubuwa ne da suna rubuta a tarihi kuma a sunna dole in ana karanta su a fahimce su. In ba haka ba, wato akwai maganganu da yawa, akwai maganganu da yawa da dole dole a karantar da al'umma, amma a yi taka tsantsan da shiga hurumin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Amma duk abin da ya zo a ilimi, a addini, don wanda yake sashi ne fahimtansa, sashin fahimtan addini ne, to kada ka yi wasa cikin karantar da shi. Akwai illa da ke tattare da rashin haka ɗin. Akwai illa da ke tattare da rashin haka. Daga cikin illan da ke tattare da rashin haka shine zai yakan haifar da wata irin tarbiyya ta cewa, to bari mu ci gaba da karatu. To yana tura, yana shirin zai aika runduna, kuma dan makirci rundunan da zai aika ma sai ya ɗauki ɗan uwan Sayyidina Abdullahi ibn Zubair ɗin, ɗan uwansa Amr ibn Zubair, sai ya zama wai shi ya sa shugaba, saboda ya san ɗan uwan yana yudmiru shay'an akan Sayyidina Abdullahi ibn Zubair, sai ya sa shi shine jagoran rundunan da za a je a yaƙi Sayyidina Abdullahi ibn Zubair.
To yana cikin wannan ne yana shirya mayaƙan, yana tsara mayaƙan wannan rundunan ta Amr ibn Zubair, zai tura su dan su je su yaƙi a Sayyidina Abdullahi ibn Zubair a Makka. To shine wannan sahabin na manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Abu Shuraihin al-Adawi, yace akai wannan gwamna, ka bani dama in faɗa maka wata magana ko wani zance wanda manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗe shi washe garin yawmul fathi, washe garin yawmul fathi Makkata. Ni kuma lokacin da ya faɗa na ji maganar da kunni na, kuma zuciya na ya riƙe, kuma idona na ganinsa sallallahu alaihi wa sallam, so babu shamaki kenan lokacin da yake faɗi. Ko ka san malamai suna muhimmanta abin da aka ruwaita wanda lokacin wanda ya ruwaita din kana ganinsa ido da ido, domin akwai ƙila wasu intiba'at, wasu saƙonni da fuska ake isar da su, wanda baya wajen inda in labari aka bashi ko a takarda ya gani ba dole ya gane ainihin ma'anan abin da aka nufa lokacin da aka faɗa ba. Amma wanda yake gani a gabansa aka yi, ya san mulabasat inda suka faru a gabansa, ya san komai, to ya fi ɗaukan sako. Amma saboda wato ƙarfin hali, shi al'ashdak bayan ya gama bashi labari ya ce na fi ka fahimta. Wai wanda ya ce da kunni na na ji, zuciya na ya riƙe, ba abin da ya ɓuyan mun. Ai da ido na ina ganin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗi, amma da ya gama faɗi ya ce na fi ka sani wannan abin da kake faɗin, na fi ka sani. Ce na fi ka sanin abin da kake faɗin. Ala kulli halin, ya ce ka bani dama baka labarin wannan abin, wanda ina ganin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam lokacin da yake faɗa. Yace bayan ya gode wa Allah, ya yi kirari ga Allah subhanahu wataala, ko bayan ya yi yabo da kirari ga Allah subhanahu wataala, sai ya ce sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, inna makkata harramaha Allah wa lam yuharrimha an-nas. Makka ɗin nan Allah subhanahu wataala shi ya girmama ta, ya ɗaukaka ta. Ba mutane ne suka girmama ta suka bata wannan ɗaukaka na hana wasu abubuwa a cikinta ba. Fala yahillu limri'in yu'minu billahi wal yawmil akhir an yasfika biha daman. Bai halatta ga mutumin da ya imani da Allah da ranar tashin kiyama ya yadda ya zubar da jini a wannan garin ba. Ga yana Allah yana faɗa mana wa man dakhalahu kana amina. Wala ya'duda biha shajaratan, ko kuma ya sare itaciya a cikinta. Fa in ahadun tarakhasa liqitali rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam faqulu lahu inna Allaha adhina li rasulihi wa lam ya'dhan lakum. Idan wani ya ce ai zai yi saboda manzo Allah ya yi, ai annabi ma ya zo ya yi Fathu Makka sallallahu alaihi wasallama, ya ba da umarni kuma a lokacin a kashe wasu daga cikin mutane ko da an gansu suna lulluɓe da rigan Kaba. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to ai Allah ya yi wa manzansa, manzansa Allah ya yi wa wannan izinin a wannan rana, ba ku ba. Walam ya adallakum, kuma ba ku yi wa izini ba. Fa inna ma adina li sa'atin min nahar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ni din ma an mun izini ne wasu awoyi, wasu awoyi a wata rana. Aka ce daga safe ne zuwa la'asar ko zuwa gab da la'asar, shikenan. Ah, faqad adat hurmatu al yawma ka hurmatiha bil amsi. Kuma yau girmanta da mutuncinta da amincinta da haramcinta. Wata ce hurmatu shine girman abu saboda ɗaukakansa wajen Allah.
Saɓanin hirmatu, hana abu, watan hurma hanawa saboda ɗaukaka, hirma kuma hanawa saboda ƙasƙanci. To yau ta dawo kaman jiya. In an ce bil amsi yana nufin kawai a baya, kamar yadda yake a baya, ba yana nufin jiya ranar da take kafin yau ba, a lugha mafi shahara. Wal yuballighi shahidul ghaiba, kuma wanda yake nan aka yi wannan maganar a gabansa, to ya sanar da wanda baya nan. Kaga shi Abu Shuraih ya yi wajibinsa, wal yuballighi shahidul ghaiba. To shi ya ce sami'atu uzunaya wa wa'ahu qalbi wa absaratu aynaya, ko saboda kaga ai ya zama shahidu, saboda haka yana da haƙƙin ya isarwa wanda baya wajen, shine irin shi Amr ibn Sa'id ibn al-As, ko sai aka ce wa Abu Shuraihin, faqila li Abi Shuraihin ma qala laka Amru. To me Amr ibn Sa'id din yace maka da ka gaya masa wannan magana? Yace ya ce min ne ana alamu bi zalika minka. Yace wai na fi ka sani, wai in faɗa mashi sako ya ce wai ya fi ni sani. A sannan kuma shi yasa Ibn Hazm da yake kasan dama shi bai yadda ma da su tawili da su kiyasi da sauransu ba, da ya zo nan wajen ya yi magana mai zafi akan Amr ibn Sa'id ɗin nan. Ya ce banda kaza kaza, a ce wai mutum ya gaya maka annabi ya ce shi a gabansa ya faɗa, kai ka zo da tawili ka warware maganar abin da aka ce annabi ya ce. Kuma waye kai za ka fi sahabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sanin karatun manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam? To dai abin da ya faru kenan. Yace ana alam bi dalika minka, na bi ka sani ya abashura. Innal harama la yu'idu asiyan wala faran bi damin wala faran bi khurba. To kaga wannan kamar yayi takhsisul umum ne, ko nasi yayi ta'mim ya ce kar ayi. To shi kuma takhsisul umum sai dai ya zama da fahimta. Na'am, rubba hamil, rubba muballagin aw amin sami'in, rubba hamili fiqhin ghairu faqihin, haka. Amma ba zai zama kafi sani ga wanda shi aka faɗi a gabansa ba. Wannan fahimtan ka kake faɗa. Shi kuma abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗa yake faɗa. Wato mu ce mutumin da ya bijire, ya tawaye, dan tawaye, ai baya cikin waɗanda za a ce an kiyaye. Haka ko mutumin da misali ya zubar da jinin wani ko jini na wuyansa ya gudu ya shiga, shi ma baya ciki. Haka kuma mutumin da ya haifar da wani fasadi cikin addini, shine hurba, wato duk abin da yake barna cikin addini, shi ma baya ciki. Shine al-Imam Bukhari ya ce hurba baliya, wato abin da yake dai fitina, wato mutumin da zai tayar da fitina. Amma da ka san ita kalmar fitina kalma ce mai faɗi, shi yasa Fir'auna ma ya ƙarfin halin kiran Annabi Musa mai fasadi, ko? Inni akhafu an yubaddila dinakum aw an yuzhira fil ardi al fasad, ko? Wa idza qila lahum la tufsidu fil ardi qalu innama nahnu muslihun, innama nahnu muslihun. Saboda haka babu mamaki. Babu mamaki. Babun la yunaffaru saydul haram. Wannan babin shine hadisin Ibn Abbas din radiyallahu anhu wanda aka yi talikin sa a baya. Dai anan ma ya zo da lafazin shajarwa, ma ya zo a wani waje da shauku hadi. حدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا عبد الوهاب قال حدثنا خالد عن عكرمة عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الله حرم مكة فلم تحل لأحد قبلي ولا تحل لأحد بعدي، وإنما أحلت لي ساعة من نهار لا يختلى خلاها ولا يؤضد شجرها ولا ينفر صيدها ولا تلتقط لقطتها إلا لمعرف. وقال العباس: يا رسول الله، إلا الإذخرة بصاغتنا وقبورنا. فقال: إلا الإذخرة. وعن خالد عن عكرمة قال: هل تدري ما لا ينفر صيدها؟ وهو أن ينحيه عن من الظل ينزل مكانه. Wannan hadisin ga nan daga Muhammad ibn al-Musanna al-Anizi ko wanda ya ce mai shahararriyar kissan nan na nahnu allazina salla ilaina rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Da isnadin shi ne daga Abdullahi ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhu, ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce Allah subhanahu wataala ya girmama garin Makka, ya haramta ta, don haka bata halatta ba ga wani kafin ni. Malamai sun ta maganganu akan cewa Allah ya haramta, alhali kuma an san cewa Annabi Ibrahim ne, to amma Annabi Ibrahim ya haramta ne da umarnin Allah subhanahu wataala. Saboda haka dai haramtawar Annabi Ibrahim haramtawar Allah ne subhanahu wataala. Wato kuma yana nuna mana daga cikin abubuwan da Laraba, duk da Laraba kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun kasance suna ɗaukan haram Makka haramtacciya. To amma wannan yana cikin baƙayan abubuwan da asalin addini ne ya samar da su, cikin ragowan abubuwan da suka samu daga ainihin addinin Annabi Ibrahim alaihi salam. Wala tahillu li ahadin ba'di, kuma ba ta halatta ga wani a bayana. Watan ba wani a bayana da zai zo ya ce ta halatta masa ya keta alfarmarta. Wa inna ma uhillat li sa'atan min nahar, kuma ni ma din dai an halatta mun ne wata rana saboda wata hikima ta Allah subhanahu wata'ala cikin yin haka. La yuhtala khalaha, ba a kama a ce tsige ciyawanta. Wala yu'dadu shajaruha, kuma ba a sare itatuwanta. Wala yunaffaru saiduha, kuma ba a firgitar da ababen farautanta, watan dabbobin da a ƙa'ida ake farautansu, to ba a barin su ake yi, ba a firgitar da su. Wala tultaqatu luqatuha, kuma ba a ɗaukan abin tsuntuwanta, amma abin tsuntuwa ne ka gani sai ka sa kafa ka tsallake. Illa li mu'arrifi, sai dai ga wanda zai ɗauka, wanda zai ɗauka domin ya ci giya. Wato nan wajen a la yunaffaru saiduha, ba wai ana nufin kawai farauta ba ne, ana nufin a'a ko da ka gan shi a wani waje ka tashe shi ka kore shi, ko da yana cikin inuwa kamar yadda za mu gani a gaba daga Ikrima, ko da yana cikin inuwa ka tashe shi dan ka shiga inuwan ka zauna, bai halatta, sai dai yana rayuwansa kana rayuwarsa. Kamar yadda muka ce Allah subhanahu wataala yana da hikimansa na barin su, suna da amfanin da suke wa ɗan adam a inda suke. Allah subhanahu wataala kuma yana da hikimansa na barin su a wannan wajen. Yanzu kaman angulu ne da muka kore su, wai an fara cin su ne suka gudu ko menene? Kaga da ai idan an gama da nama su suke zuwa su gyara wajen, ko ragowan jini da menene da sauransu duk su za su tsaftace wajen. Akwai wani abin da irin beguwa ɗin nan da ake cewa, ka san shi kuma aikinsa cinye ƙwarin da ke damun shuka ne. Za ka gan shi cikin gonaki domin shi yana cinye ƙwarin da ke damun shuka ne. Da duk muka bi muka cinye shi, sai ƙwarin suka ce to sun sami abin da yake so. Shi yana nan ne don su fara da sauransu da suke damun shuka ya hana su sukuni ya cinye maka su. To sai ka kore su, ka cinye su. To shi kenan sai wanda ya fi ƙarfin ka shi kuma. To haka kowanne ka gani yana da Duk abin da ya gani yana da hikimar Allah subhanahu wa ta'ala samar da shi. Wala taqatu laqtatuha illa li mu'arrifin. Ba a ɗaukan tsuntuwanta sai ga wanda zai sanar. Malamai suka ce to ai kowace tsuntuwa ma ba a ɗauka sai da niyyar sanarwa. Ko ba wai na garin Makka ba kawai, saboda haka dole akwai maziya ga garin Makka akan sauran garuruwa anan. Haka ce abin da ake nufi shine kaga a arif hasanatan da yake cikin can ka'idan lukta, to a nan a Makka babu shi. In ka tsinci tsintuwa, ko dai ka ɗauka kai ta tarifi har abada, ko kuma kar ka ɗauka ka tsallake. Eh, amma ba ran da zai iya zama halal gare ka kai amfani da shi. Eh, ko kuma ka bar shi ga waɗanda misali aka ayyana, wasu suna amfani da wannan saboda ƙarancin wara, sai su mai da wannan kamar wata dama ta Allah ya kare. Wa qala al-Abbas, to idan har tsintuwa da kaza, to balle kuma faɗawa cikin ƙazaman abubuwa na saɓan Allah subhanahu wataala. Kaga wannan ko damfara ko cutarwa ko makamantan wannan wanda suke da gangar. Sai Abbas ya ce, ya Rasulullah, illa al-izkhir. Ya Rasulullah, sai dai izkhir. Kaji manya ko masu matsayi ga wajen shari'u. An yi ta'mimin nafi ne, hani. Sai ya Rasulullah, to a cire mana izkhir mana cikin abin da aka hana. Ko so da ya san girman matsayin manzon Allah wajen Allah, inna Allah ne fa yayi fa harrama. To amma ya san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai yi hukunci da hukuncin Allah subhanahu wataala. Saboda haka in manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hukunci ta zauna. Saboda haka ya Rasulullahi, mana alfarman wannan lemon grass, saboda suna amfani da shi kamar yadda ya faɗa, lisaqatina wa quburina. A masu harkan irin harkan ababen wuya da sauransu, na ke cewa masu kona abin wuya, masu kera gold da sauransu, makera ne kuma na masu yari. To amma masu kerawa, makera, gold. To makeranmu suna amfani da shi, suna kunna wutan da suke, kamar suna amfani da shi a matsayin waqut, suna kunna wutan da shi in ya bushe a matsayin makamashi, good. Haka kuma ɗanyen shi kuma muna sa shi a kaburburanmu, yana taimakawa, yana da ƙanshi mai daɗi, sannan kuma yana tsotse abubuwa, kuma yana hana shigan abubuwa masu cutarwa. To saboda haka muna sa shi a kabari kafin mu rufe. To ya ce to a busasshen shi muna wannan amfani da shi, ɗanyen shi muna wannan, saboda haka muna buƙatu a ƙwarai zuwa gare shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi hukuncin nan take, ya ce eh, illal izkhir din ka isa ai baffan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce illal izkhir, an cire shi, shikenan ya zama shari'a kuma. Sallallahu alaihi wasallam. Sun ji daɗin su baffan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko Allah ya kara musu yarda. Wa an Khalidin an Ikrima qala hal tadri ma la yunfaru sayduha? Wato an ruwaita daga Khalid, Ikrima yace, shin ka san me ake nufi da kada a firgita abin farautanta? Yace huwa an yunahiyahu min az-zilli yanzilu makanahu, shine ka zo ka same shi a inuwa yana zaune, ka ga barewa a inuwa tana zaune, ka kore ta ka shiga inuwa, saboda kai kana rana, sai dai ka bar ta a inuwanta, kai ma ka nemi wani inuwan ko ka zauna a gefe, amma kar ka firgita ta, kar ka kore ta, saboda tsananin aminci na garin. Kuma haka Allah subhanahu ta'ala yake son garuruwa su kasance cikin aminci. Allah ya taimake mu. Yana ganin za mu haƙura haka nan saboda ragowar lokacin dan ɗan tambayoyi kila da ɗan ƙarin jawabai ko wani abu. Sai mu tashi a babi na 10 insha Allah. To, wato, dan Allah kafin kai tambaya ina da nawa tambaya.
Assalamu alaikum.
Karatun Muwatta na satin da ya wuce ya jawo magana. Allah ya fi mana. Wato to wanda suka yi magana a na jijji wasu daga ciki wanda suka yi mafi yawan su kila ko da yawa daga cikin su kila Allahu alam sun yi ne a babin kishi ga addini. Suna kishi ga addini, suna tsoron abin da zai zama wato dalilin sako-sako da addini. To Allah dai yi wa kowa mu'amala da niyyarsa. Wato farkon abin da zan faɗi dai to ko na faɗa bai da amfani, saboda ko a lokacin na faɗa kuma kullum zan magana ina faɗi amma bai amfani. To amma dai zan ƙara faɗi din, wallahi tallahi ba halatta mutu'a ba, wallahi tallahi ba halatta mutu'a ba. Ina ba ta an fahimci wannan. Wallahi ban ce mutu'a ta halatta ba, ko da yake yan a ni dai ban ce ba, kai ka san wannan. Wato yanayin mu'amala na da masa'i yana da bambanci da mu'amalan mafi yawan mutane. Yawancin mutane su suna so ne in ka zo ka tattauna abu su ji ka fito ka ɗauki zafi akan abin da wasu suke kai. To mu kuma nan makaranta ce, ƙa'idar makaranta kuma ba hukunci kake yi akan mutane ba, a'a karatu kake bayarwa. Ga matsayin wane, ga matsayin wane, ga matsayin wane. Ko? To, tura gaskiya a wajen Ahlus sunna a kusan ɗaukacinsu, kamar yadda nace ijma'i, amma ko da yake dai, wato ko da yake dai ɗin nan akwai magana, amma ba mu son buɗe shi. Wai cewa ko da yake dai ijma'in nan a to amma dai ba mu son buɗe wannan magana, dai ba mu son a bar ta a rufe. Mu ɗauka akwai ijma'i cikin haramcin shi a wajen Ahlus sunna. So maganan da muke kwata-kwata ba maganan ba kan mutu abu ba wai dan ba mu san akwai malaman musulunci na sunna din da suke maganganu saɓanin abin da aka sani. A dan dai kamar yadda Sayyidina Abdullahi ibn Abbas ne ke cewa ko shi da duk abubuwan da suka faru tsakanin shi da Sayyidina Abdullahi ibn Zubair suka faru, aka tsorata shi, aka yi mashi duk abin da aka yi masa, ya ce kai ko fa da na ce fa ina so na yadda a yi ba haramun ba ne, amma yana ɗaukan shi a babin hukuncin almaitatu waddamu wa lahmul khinziri. Ya duk mai karatu ya san menene hukuncin almaitatu waddamu wa lahmul khinziri ko? Yace a wannan babin, to ni ma fa da ne magana ba fa akan mutane wannan shi akan mutane nashi shi, kuma wannan fatawar ne Muhammadu Tahir ibn Ashur ya ɗauka akan wannan ka'idar, saboda shi malami ne na maqasid. Ka san malaman maqasid, wato wanda suke da ido a cikin ilimin, dan daga cikin malaman ma da na ga maganganun su aka dinga tutturowa wanda suke ta fatawa irin wannan, za a ga yawancin su suna da faɗin ba a cikin maqasid da cikin usul da sauransu. Wato ita magana ce galiban ake yi tsakanin lokacin da mutum ya zama yana da khayar biyu, yana da zaɓi biyu, tsakanin abu kaza da abu kaza. To sai malamai su duba su ga to menene akhafu darar. To mas'aloli ne dai masu wahala. So ana magana ne a irin yadda zamanin nan namu da wanda suka ɗan sani suka san yadda zina wal iyadu billah, alaƙar maza da mata haramtacciya ta zama ruwan dare, ba manya ba, ba ƙanana ba, saraki ba, ba talakawa ba, ba malamai ba, ba jahilai ba, ba attajirai ba, ba talakawa ba.
Abubuwan da muke ji ba za mu iya faɗi ba. Ba za mu iya faɗi ba wallahi. In ka shiga da irin waɗannan abubuwan, akwai wuraren da suka fi shahara. Amma yanzu in ka shiga garuruwan musulmai, garuruwan mu ko north, akwai wasu wuraren da in ka je, inda ragowar imani da tausayin al'ummar Annabi Muhammad a zuciyanka, za ka shiga tashin hankali. Ala kulli halin dai wannan magana ce ta wajenta, kuma ka san dama dai karatun ana magana ne a kitabun zina ko kitabu haddin zina, so magana ne ake akan wannan dai babin, da kuma wato zuwa gaba za a zo za a buɗe wasu masail, amma ban sani ba muna da rai za a buɗe ko ba mu da rai, amma ni yanzu ba zan ce komai ko anawin ɗinsu ba zan faɗa ba, amma za a buɗe su nan gaba. Dole dole zamani zai yi za a buɗe su wasu masail masu wahala saboda yanayin yadda rayuwar take kasancewa. Za mu karanta, ok, ba za mu karanta, amma akwai hadisi na da akwai magana a cikinsa na Sayyidina Umar da aka yi mishi magana kan wata ta yi zina, ya ce ba zai jefe ta ba, ya ce baiwa ce, ya ce saboda ta fita cikin maza, ta fita cikin maza, tana rayuwa cikin maza, saboda haka ita a irin ta ba za ta iya kare kanta daga zina ba. Ba fa uzuri nake wa masu zina ba fa, wal iyadu billah. To kaga yanzu za a ɗauki wancan sashen karatun na farko a yanke wannan na biyu, a yanke wannan na biyu, kuma ba hankali ba ya zama wata rigima. Ba uzuri ba ne, wato maganganu ne wasu iri, wato yanayin in ka kalli yanayin magabatanmu, sunan budurwa ma bai zatu hidri, tana cikin, tana koye, in ba wanda ya santa a yaranta ba ma bai taɓa ganin fuskanta ba, wanda gidansu ke gefen gidansu bai taɓa ganin fuskar budurwa ba. Ita kuma daga nan zuwa gate ɗin can ba za ta iya fitowa ta je ita kaɗai ba, mustahil. Ina fatan mun fahimta. Tana ƙunshe ne cikin ɗaki. Wannan haka zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ƴan mata suke rayuwa. To, wannan maudu'in babu wani isasshen lokacin da zan iya buɗe shi, amma ni ina ganin cewa maudu'i ne mai haɗari ƙwarai da gaske, wanda mai zaman kansa. To, bambancin wancan zamanin, to kuma har a haka a wancan zamanin maza, saboda yanayin halittar namiji da bambancinsa da halittar mace, Allahn da ya halicce su shi ya tsara haka. Ita mace an san za ta iya wadatuwa da namiji ɗaya a al'ada. In ka ga saɓanin haka ba al'adanta ba ce, ba al'adanta ba ne, watan al'adan da Allah ya halicci mace a kai ba ne. Shi kuma namiji a biniyarsa an san cewan a halittansa a al'adance yana buƙatan mace fiye da ɗaya. Shi yasa ƙofofin suke buɗe gare su a babin abin da Allah ya halatta. Yawan matan da za a yi aura da sarari da za a iya tasarri da su da sauran fi hududi abin da Allah ya halatta namiji. Ina fatan mun fahimta. To sai muka zo zamanin da duk wannan ka'idojin muka akasa su, macen dai aka koro ta titi, ta cakuɗa da maza wajen aiki, wajen karatu, wajen rayuwa, kasuwa, har tafiya ma abokiyar aiki a ofis za ta tafiya da abokin aikinta har wata ƙasan duniya, su biyu ko su uku misali. An koro su duniya cewa duk abu ɗaya ne. Wanda ni har littafi na yi cikin wannan matsala, wanda ba zan iya faɗin matsayin nawa ba yanzu a kai, kada ya zama kuma ya kuma ƙara ɓallo wata rigimanta wata fuska. Almajiran ilimi sun sani. Ko ce na yi magana a kan shi a matsayin namuzaj mafi girma a wani littafi da na yi a kan wata matsala. To, mazan kuma matan nasu da yawansu ƙaddara ma da suka samu suka auren, matan suka ja musu layi daga koda ƙara mata ɗaya, daga ɗayan nan baka isa ba, ko wasu ƙasashe ma suka mai da shi doka, Ba za ka iya ƙara auren ba. Wanda ba dokan ba ne kuma yana tsoron yana bacci ta sa wuƙa ta yi masa ɓarna, ko ta sa mashi guba a abinci ko makamancin, saboda fa kaɗai zai ƙara aure abin da Allah ya halatta masa. Kishin ya kai wannan matsayin. Ko ta ita da shi a ɗaki ta kunna wuta su ƙone gaba ɗaya. Saboda fa kaɗai zai ƙara aure. To maganar tana da yawa ƙari akan wannan. Lidarajati mata da yawa. Na san wata da ta yi wani masa istitla'ur rai akan da mijinki da mai gidanki ya je yana neman matan banza a waje da ya maki kiciya, wanne kika fi so? Mafi yawan matan, ba mafi yawa ba, yanda ta faɗa mu, ka ka ce 80 cikin 100 sun zaɓi gara ya je ya nemi matan banza a waje da ya mata kishiya. To, a wannan masail ne duka suna da ranakunsu, suna da lokacinsu. Dalilin haka, a kuskure na guda biyu ina zato. Da cewa ne da na tashi amsawa, na kuma ce ni na ce na kuma wasu fatawa, kila shine nan ne kuskure yake. Da cewa ne malamai su wane da wane da wane, su Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah. Da haka na ce ga abin da suka ce, ko na ja baki ne shiru, da ba yi wannan hayaniyar sati guda ba. To ka ji inda kuskure na yake. Da na ce ga mawqifin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, ko da haka na ce, da ba a yi wannan hayaniyar ba. To, na biyu kuma na yi amfani kila da mustalah ɗin da ba shi aka fi sabawa da shi. To, amma shi abin da yake faruwa aka ce azzawajul mu'aqqat, to istilahi ne akan abubuwa uku. Istilahi ne akan abubuwa uku. Ko auren mut'a, ko auren aure bi niyyati talaq, ko nikahul muhallil. Ina fata an fahimta. Istilahi ne akan ɗayan ukun nan. A idan ka zo kai ma magana, kana magana, malamai kuma sukan ce wai la mushahata fil istilah, saboda haka istilahi ba matsala ba ne inda an riga an fahimci me ake magana akai. Ko kana magana sai ka cire wanda ba shi kake nufi ba, kace ba kaza ba, da shi kenan istilahin ya zama ya sauka akan abin da ya ragun kenan. Wannan sanannen abu ne a wajen dukkan almajiran ilimi, ba wani iskali cikinsa, bai kamata ya zama da iskali ba. Ina fata an fahimta. Ba kaza ba, ba wanda banda wannan. So ya rage kaga ko wannan ko wancan. Shi kuma nikahul muhallil ba a maganansa shi ma, saboda ai ana maganar mutum ne ya je wata ƙasa, ba ana maganar wani ka sami wasu da aurensu ne kana son ka halatta musu. Ana maganar ka je wata ƙasa ne ka sami kanka a wani yanayi kaza kaza da sauransu. To ga abin da wasu malamai suka ce, ko a ce mafi yawan malamai suka ce a cikin wannan yanayi. So haka wannan bai kamata maganar istilahi ya zama wani abin damuwa ba. Ya kamata ya zama abin damuwa ba. Duk da dai wancan ka'idan a cikin uqud ne, amma a nan din ma tana da waje ko balle ma uqud din sun fi ba da misalin ta a cikin wajen daura aure. Al-ibratu fil uqudi bil maqasidi wal ma'ani la bil alfazi wal mabani, muna yawan faɗin ta. So ko a aure ne kace ma mutum, na baka kyautan ƴata wancan akan sadaki ₦500,000. Wannan cewa akan sadaki ₦500,000 ɗin a wajen jamhurin malamai ya barrara wancan mustala na cewa na ba da kyauta. Watan tun daga wata ƙarina da take nuna aurarwa ne shine ambatan sadaki. To ya nuna wancan kalman kyauta ɗin bai canza komai a cikin siga, duk da siga fa ibada ce. Ko? Aure akadi ne, amma siga ai ito abbad ilallahi bihi ko? Biha.
To amma tun daga wata ƙarina da za ta nuna abin da ake nufi shi ke. To, kamar yadda na ce, mutanen da suke ta maganganu a kai kashi uku ne. Wasu jahilci, shi jahilci kuma yana da uzurinsa. Jahili yana da uzurin saboda shi jahili ne. Wasu kuma suna gani a irin nasu ijtihadin gira ce ga addini, suna ganin wannan buɗe wata ƙofa ce da za ta iya zama ɓarna. Saboda haka, saboda kishin su da addini, suka yi iya ƙoƙari su ga cewa sun rufe wannan ƙofa. Allah ya ba su ladan niyyarsu. Akwai kuma mata bayan Allah, ƴan iyayenmu, suna da gaskiya kuma. Sai ah, to yanzu wannan idan aka buɗe wannan ƙofan, ai cutan shi na da yawa. A shi kenan. Saboda haka su a wajen suka wani mijin dole ya haƙuri kawai. Yanda su ma suke haƙuri in ya bar su a gida ya tafi, shi ma ya haƙuri kawai. To a'a, ni haƙurin da na fi roƙo su bar shi ya ƙara aure. Su yi haƙuri su bar shi ya ƙara aure. Dan Allah, ya auri wata ta tafiya, in zai tafiya ya tafiya da ita. Ko ba haka ba, dan Allah sai haƙuri, su bar shi ya auri matar tafiye-tafiye, tunda su, ka san in mutum yana da mata ɗaya, yawanci masu mata ɗaya ne suka san wannan matsalar. In mutum yana da mata ɗaya, matsalar ta, wallahi zai iya shirya tafiya da ita. A yi visa, a yanki ticket, kai a kama hanyar airport. Ta ce ta tuna da birthday ɗin ɗan ƙawarta, ita ba za ta ba. An fahimce ni. Wani dalili tafe, ta ce mashi ita ta fasa, ita ba za ta. So ta san ba yadda wani yanda zai yi ko? To, abin da ya kamata dan Allah su ɗan riƙa ɗaga ƙafa. Na fahimci damuwansu kuma wallahi su abin a girmama mashair ɗinsu ne, abin a girmama feelings ɗinsu ne da damuwansu, daruransu da sauransu. Duk da addini yana da yadda ya aje tun daga halittar, tun daga halittar. Tun daga halittar yadda ya halicci, Allah ya halicci namiji da yadda Allah ya halicci mace da garizansu da sauransu da bambance-bambance tun daga halitta. Inda ba haka ba ne da Allah ya halatta mata auren fiye da namiji ɗaya a lokaci ɗaya. In ba dan halittar nata haka ya dace da shi ba. To saboda haka dai a talakuli halin gaskiya damuwar su a bar lura ce ta. To amma matsaloli ne yanzu mafi yawan mata zaka samu ko ita ma tana aiki, kila abinci ma ba ta da lokacin shirya mai gida, sai dai yar aiki ta yi ko kuma ta je ta sayo miya a kasuwa na sati 2 a ajiye a fridge, sai dai in ya tashi ya warming, ya san yadda zai yi ci abinci. Ita ta tafi office. Kuma idan 6 a.m. boss ɗinta ya kira ta aiki, wallahi ba ruwanta da mai gida bai wanka ba. Ba wai na ce ya kira ta don mummunan abu ba, ina nufin dai muhimmancin aikin ta a wajenta. Idan 12 midnight ne, ba ruwanta da matsalar mai gida. Ko mai gidanta yana shirin dawowa tafiya wata ɗaya baya nan, yana shirin dawowa saura minti 15 ya dawo, sai aka kira ta wani meeting a office. Haka za ta buga mota ta fita. Haka rayuwar fa ta koma. In daga can ita ma tafiyar ta kama ta. Saboda haka matan ma ba su da cikakken lokacin mazajen nasu. Fil duka waɗannan abubuwan suna buƙatan gyarawa. A kuma gyaran su, kamar yadda na ce, za a zo a tattauna wannan masail ɗin nan gaba. Dukansu sun ba da gudunmuwa wajen yaɗuwan alfasha, yaɗuwan zina, kamar wutan dare a cikin duniya, kuma har cikin al'ummar. Kuma kamar yadda nake cewa, abin mamaki, ba yadda za ka yi ka ƙaryata, ba yadda za ka yi ka ƙaryata, saboda wato akwai abubuwan da za ka iya ƙaryata, akwai abubuwan da ba za su ƙaryata. To ba wanda aka bari.
Maganin wannan, al'umma tana buƙatar ta muraja'an wato ginin mu'amalanta, ta muraja'an abubuwa da yawa. Amma babu shakka, kamar yadda malaman Malikiya suka tafi zuwa gare shi, mutum mai girma ba zai yi aure da niyyar rabuwa da matan bayan wani lokaci ba, ba abin da ya dace da mutum ba ne. Amma gara haka da zina. To matsalar dama akan nan ne. To su kuma da yawa daga cikin waɗannan malaman abin da suke cewa, a'a, kawai wannan ƙofar an rufe ta. Shi kuma game da zina ba ruwansu. Wasu ma za su ce ba komai, in yayi istighfari ko ya azumin rana kaza ko in ya je umra, duk za a wanke. Ko irin fatawan da ake musu kenan, yayi duk abin da zai, in ya je umra sau ɗaya kawai shikenan, duk laifuffukan da ya na shekara an wanke. Ko in yi kaza. Saboda haka an yi istighfar. Ni na so a ce irin wannan tada hankalin ana yin shi ne akan
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Allah ya gyara mana. To akan Allah kai tambayan ka.
Na'am, Maulana. Allah ya saka da alkhairi. Maulana, game da karatun da ya gabata, wai idan mutum ya zo ya yi tsuntuwa ko kuma ya ga wani abu, ya ba da misali kaman ko a garin Makka ko a Madina, sai ya ɗauki, ya ga carbi sai ya ɗauka, to kuma sai daga baya yake jin irin wannan, to hakan ya zai yi kuma?
To sai ya koma sai ya ci gaba da cigiya. Balle ma yanzu an samar da hanyoyi na da suka sauƙaƙa wannan, akwai wurare da ake ajiye kayayyakin da aka tsinta. Ko? Lost and found. Sai ka je irin waɗannan wuraren sai ka aje, ka kai musu. Duk wanda ya nema yake neman abin shi sai ya zo wajen ya ɗauka.
Assalamu alaikum.
A'a, to in ya manta aka yi tuna yanzu, ba yanzu ya tuna ba? Sai ya sai irin shi ya je ya kai. Mai daidai kimansa.
Assalamu alaikum.
Na.
Maulana, na ce a akan wannan matsalar ta zawajil mu'akkat. Na ce me fatawar shi Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah akai da kuma Sheikh Bin Baz.
Oh, ni ba ruwana, ka sani. Daga yadda kai tambayar, ka sani, ni ban sani.
Muna son ƙarin haske. Da lajina
Ai ba wai maganar fatawan wani ko wani ba ne, ai fatawan kusan gaba ɗayan malamai ne. Ina zata kawai al-Auza'i ne a cikin magabata ya saba, sai kuma wasu sashin malaman Hanabila. Su ne suka saba, amma kusan dukkan malamai nan shi ne fatawansu, dukkan mazahi. Sai dai kawai a ce bai kamata ba. Ko? Sai kuma a wannan zamanin an sami wasu wanda suka tafi akan sabanin haka. Amma magabata kusan jamhur ɗinsu wannan ƙaunin su kenan.
Assalamu alaikum, Maulana. A nake ganin dalilin da yasa yi magana Yawanci waɗanda suka ƙalubalanci abun kai tsaye, idan ka duba za ka samu magana ce ta ƙungiyanci kawai, tunda maganar da kai, duk wani wanda zuciyarsa a buɗe take gaskiya yake nema, ba wani matsala a cikin wannan magana. Kuma ina neman alfarma.
Ba kungiyanci ba ne, akwai 'yan wanda ake kiransu 'yan ƙungiyar, kuma su ma suna goyon bayan wannan fahimta.
Eh, ai shi ne, amma wanda suka fi
Kai dai da ka ce wanan ne ma suke da matsala da shi, amma ka bar magana.
Shi ne daman, shi ne.
Matsala da wanan ne, wanan ne.
Ba na so, daman ba na so na faɗi wannan ɗin, amma dole na faɗa.
Suna da matsala da mai magana.
Kuma Maulana, wani lokaci akwai
Shi kuma to Allah dai, shi ita matsalar gaba ɗaya wato har da laifinmu, har da laifinmu, muna da ƙarancin talattuf, muna da ƙarancin talattuf. Wal yatalattaf wala yush'iranna bikum ahadan din, ka gane, muna da ƙarancin sa. Ya kamata mu ƙara talattuf, kila zai sa zai ɗan kawar da idanu daga kanmu da damuwa da mu too much. Amma dai ba komai, mu dai za mu ci gaba da aiki gwargwadon iko insha Allah.
So
Amma dai kar ka mai da abu ƙungiya dan Allah. Ba ƙungiya ba ce.
To
Su waɗannan kila ɗaiɗaikun da suke maganan, kila su dama shi wanda ya maganan suna da matsala da shi. Yau wato ba wai da duk jama'a su suke da shi ne suke da matsala, saboda yana ba su matsala. Baya bari su miƙe kafa yanda suke so. Wallahi baya barin su su miƙe kafa yanda suke so. Abubuwa da yawa da suka kila ɗauki lokaci suna yi, an zo duk an to saboda haka ba su jin daɗin haka. Amma sai haƙuri, wallahi ba da wani niyyar cutar da kowa, ba wani abu da ake da niyyar yaƙi da wani ko cutar da wani. Duka abin da ake neman yardan Allah ne. Allah yarda da mu, yarda da ayyukanmu.
Sai Maulana, akwai wata alfar
Na taɓa faɗa wa wata magana, ko da yake ba ni na faɗa ba, wani babban malami ma taɓa faɗa min, babban malami cikin wancan ƙungiya. To amma dai babban malami sosai. In aka faɗi yan ƙungiya, masu ƙungiya, da wahala ka tuna mutum biyar ba shi a ciki, kila ma da wahala ka tuna uku ba shi a ciki. Ya ce mun, ai mu matsalar mu da kai. Ya ce wallahi in ka yi magana sai mun taso mun yi ca a kanka, in muka koma muka duba magana sai muka to ai wannan shi ne mu ma abin da muke kai. Kwanan nan kuma wani ya faɗa min wata magana, amma bai kamata in faɗi wannan ba, shine rashin talattuf ɗin, gara in shiru, gara in shiru.
Maulana.
Allah ya taimake mu. To doctor, to ai ku sai ku ci gaba da tattaunawa, yana da kyau. Akra ga ranke da.
Assalamu alaikum wala.
Da ya ce mun wani malami ya ce masa wallahi matsalar su da makarin nan sun kasa kama shi har yanzu inda za su kashe, sun kasa kama shi a makasa. Duk inda suke kama sai sun kama, sai su ga wajen ba makasa ba ne. To ni ma ba na faɗa ba, na ce inuwan mu ne ake. Na ce wallahi sun kasa kama shi a makasa. Wallahi haka ya gaya mun, bai fi sati 2 ba yanzu. Ya ce wallahi wani babban malami ya faɗa mun wane ne. Ya ce babban matsalar mu da shi, mun kasa kama shi a makasa. Wai ya iya wai wayo ne, su suna ganin irin abubuwan da muke faɗi da muke aikata duk wayo ne, mu ma muna da wasu munanan abubuwa da mun ƙi bari a gansu a kama mu. An gane? Allah ya ci gaba da kiyaye mu, ya ci gaba da kare mana imanin mu, Allah ya yarda da mu, ya yarda da ayyukan mu, Allah ya dawamar da mu akan abin da ya yarda da shi, Allah kada ya bar mu faɗa abin da baya so. Allah Ubangiji kada ya bari wanda ba su son musu mana dariya. Allah Ubangiji ya haɗa kan al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah ya haɗa kan al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah ya taimake mu.
Assalamu alaikum wala. Kaman mutanen da kaman mu da ba mu a mazhaban ɓangaren muta'a. Akwai wanda suke fatawa su
Annan fa ina tsoron ambatan ba.
Yanzu wata gidan rediyo na gani an sa an ce wai bayan fatawan wane wane akan mutu'a, halatta mutu'a da yi, shikenan yanzu in mutum zai yi sace nan gaba a ce wa ya halatta mutu'a a Najeriya, shikenan an sa ni cikin wanda suka halatta mutu'a.
Na maulaya.
Allah mun tuba.
Amin, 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 amin.
Ba komai.
To.
In sun yi da kyakkyawan niyya, Allah yana gani. In kuma sun yi da mummunan niyya, Allah yana gani.
Na maulaya. To kamar mutanen da suka yarda da shi, shin mu muna iya aron mazhaban su mu dai?
A'a, ba za ka aru mazhaban suka yi ba. Ba za ka aru mazhaban suka yi ba. Ba za ka aru mazhaban suka yi ba. Sallu ala, ka ga wani yana cewa addu'a. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wa salli ala sayyidina Muhammadin fil akhirin wa salli ala sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la ila yawmiddin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin.